بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Sheikh Abubakar bin Muhammad bin Asim al-Andalusi. Insha Allah yau za mu yi darasi na huɗu, kuma za mu tashi faslun fi raf'il mudda'a alaihi wa ma yalhaqu bihi. Fasalin da ke bayani dangane da gayyatan wanda aka kawo ƙara da abin da yake riskansa. Idan an kawo ƙaran mutum, ta ya za a gayyace shi ya zo kotu? Shine ma'ana raf'ul mudda'a alaihi, ko ya zo da kansa ko a kawo shi. Mudda'a alaihi shine rukuni na uku daga cikin rukunin wato alƙalanci. Duk inda ka je an yi shari'a, to dole akwai wanda aka kawo ƙara. To wani lokacin zai iya zama yana gari, wani lokacin kuma ya zama baya gari, wani lokacin ya zo da kansa, wani lokaci ya taurin kai sai an aiko shi. To ga abin da Malik yake cewa: wa ma makhilatin bi sidqi talibi yurfa'u bil irsalin ghayru al-ghaibi, wa man ala yasiri am yaliyahul fal katbu kafin ma amni subuli, wa ma budin aw makhafatin kutib li amthali al-qaumi an if'al ma yajib, إما بإصلاح أو الإغرام أو أزئج المطلوب للخشام، ومن أصل الأمر ولم يحبر طبيع عليه ما يهمه كيرتفي، وأجرة الأون على صاحب حق، ومن سواه إن ألد تستحق. Yace wa ma makhilatin, tare da alama, bi sidqi talibi, da gaskiyan wanda ya kawo ƙara, yurfa'u, ake ɗauko ghairul ghaibi, ko ake gayyatan ghairul ghaibi, wanda yake gari, wato wanda bai yi tafiya ba, shine ghairul ghaibi, bir isali, da aika masa. Wato at-talib a nan shine al-mudda'i, wanda ya kawo ƙara. Wanda aka kawo ƙaransa kuma shine al-matlub, abun nema. Saboda haka duk inda ka je an ce al-mudda'i, wanda ya kawo ƙara, al-talib, wanda ya kawo ƙara, mai neman haƙƙi kenan. Al-matlub, al-mudda alaihi, wanda ake neman haƙƙi a wurinsa, wato wanda aka kawo ƙara. Haka nan al-matlub shi ma wanda ake neman haƙƙi a wurinsa. To a nan sai amfani da talib. Yace wa ma makhilatin, tare da dalili, wata alama, wata hujja, bi sidqi talibi, da take nuna gaskiyan wanda ya kawo ƙara. To yurfa'un ghairul ghaibi, ana gayyato wanda ba matafi ba, wato wanda yake gari, shine al-hadir, bil irsali, da aika masa, ko dai a tura masa masinja ko wani takarda, a ce dai ana gayyatansa ko sammaci ya zo kotu tana neman sa. Yana gari ne kawai, ba sai an tura police ko soja ba, tunda wani haƙƙi ne wani ya zo yana nema. Amma kaga in criminal case ne, kaman ɓarawo ne ko ɗan fashi da makami ko ɗan ta'adda mai kisan kai, kaga ai bai zo da kansa ba, ƙarshen ta sai an je an kamo shi. To ba wannan ake magana ba. Kai da ka zo ka ce kana bin wani haƙƙi, to ta yawa ne nan kai ne zaka je ka zo da shi? Domin ka ce zo ma kila ya ce bai zo ba. Saboda haka alƙali ne zai aika ya zo. To amma alƙali ba zai aika a gayyato wanda aka kai ƙara ba sai ya ga alama ta gaskiya, shine makhila din, ya samu dalili da yake nuna mutumin nan mai gaskiya ne. Kamar yaya? Kamar a ce mutumin nan ya zo ya kawo ƙaran an buge shi ne, kuma ga alaman duka a tare da shi, ko an sare shi, ga alaman sara a tare da shi, ko akwai mu'amala dama tsakaninsu na kuɗi, ko kuma mutum ne bawan Allah, mutumin kirki, bai zai yiwu ya zo ya yi wasa da kotu haka kawai ya ce ya kai ƙaran wani ba tare da wata hujja ba. To kawai sai a aika wa wancan ya zo. Wato alƙali yakan saurari mutum idan ya ga alaman akwai gaskiya tare da shi, sai a je a aika wanda aka kai ƙaransa ya zo. Domin idan aka ce ko babu wani alama, ba dalili, in aka kai ƙaran mutum za a gayyato shi, to fa wani za a ci mutuncinsa ne. In kana jin haushin wani, kawai sai ka maka shi a kotu, Sai a je a taho da shi, kaga ko ba a yi komai ba shikenan ka ɓata masa lokaci. To sai an ga alaman gaskiya a tare da kai. Duk da cewa wasu malayan suna cewa duk wanda ya kawo ƙara a gayyato wancan, to amma dai wannan maganan tafi. Kafin alƙali ya saurare ka a gayyato wanda ka kawo ƙara, a ga alaman gaskiya a tare da kai, ko kuma ya zama kila kana da shaida, ka zo da shaida guda ɗaya aƙalla wanda yake tabbatar da wannan. Idan ka kawo ƙara wurin alƙali, idan bai gamsu ba, yana ganin kila ba gaskiya ba ne, kana son ka ci mutuncin wancan ne, sai ce to kana da shaida ne? In ya ce eh, sai ce je ka kawo shaida tun kafin a kira wancan. Idan aka kawo shaida, ya shaida, shaidan kuma adali ne, to ka samu ƙwarin gwiwa. Amma idan baka yi haka ba, yana son ya walakanta wani ne, sai ya zai sa a kamo shi ko a gayyato shi a matsayin yayi wani laifi ko babban laifi. To kaga an tozartar da wancan, ko ba komai an cutar da shi. To alƙali kuma a basiransa, kaifin hankalinsa da kasancewansa alƙalanci sana'ansa ne, yakan iya gane mai gaskiya a lokacin da yake bayani. Ka san Hausawa sun ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Tun lokacin mutum ya kawo ƙaran kai, daga bayanansa zaka gane akwai kame-kame a ciki. Kaga wannan sai ka ce ka ji tsoron Allah, kar ka ɓata mana lokaci, in ka kuskura muka ɗauko shi ba bai yi wannan abun ba, za mu hukunta ka, ko kuma waye shaidanka akan wannan. Amma kaga in daga bayaninsa ka fahimci lalle an zalunce shi, akwai gaskiya a tare da shi, ko da bai kawo shaidawa, za ka iya gayyato wancan ya zo ya kare kansa. Shi yasa aka ce sai an samu makhila, wato shine dalili. Ya imtin ya je ya ɗauko shi, ya je gaya masa cewa ana gayyatansa a kotu ranar kaza, ko a aika da takarda. Kamar yadda yanzu galibi haka ake a kotuna, shine an rubuta masa sammaci ga ranar wata kaza ga watan kaza. To amma wani abu da ake wai ka ba da kuɗin sammaci dubu kaza, shi wanda aka kai ƙaran ya biya, wannan kan ba shari'a ba ne. Sai dai idan hukuma ce ta tsara wannan abun, kuɗin yana komawa aljihun gwamnati, to wannan kuma gwamnati tana da dama ta tsara wannan. Amni subul wa man yahul, wanda ya sauka ala yasiri amyali, ala yasiri amyali, a bisa mil ɗan kaɗan, wato ya bar garin da yake ya yi tafiya, amma yan mil ne kaɗan, kamar farsaki ɗaya ko burji ɗaya. Farsaki shine abun nan uku, mil uku, mil uku. Burji kuma mil 12. Kamar a ce mil 3 ne tsakaninsa da garin, ko kuma mil 3 ne, mil 12 ne tsakaninsa da garin da aka kai karansa inda alƙalin yake. To ya za a yi? Ya ce falkatbu kafin, rubutu ya isa, a rubuta wasiƙa a tura masa, ko a mota ne a bara tasha a kai masa, ma amni subul, tare da amincewan hanya, ko a aika wani da takarda, kuma an san cewa babu zaki a hanyan, ba dabbobi, babu 'yan fashi da makami, babu 'yan ta'adda a hanya, ba masu sace mutane, to sai a rubuta wasiƙa sai a tura a gari a bashi, don ya samu garanti tabbacin cewa lallai ga sa hannun alƙali, ga komai da komai, ga stamping na kotu cewa an kai ƙaransa, sai taho. To wannan kaga ya nuna idan hanyar ba ta da aminci za a jira sai ya dawo kenan, sai a ɗan zaurara masa, ko kuma sai an samu aminci ɗin, domin shi ɗin ma ba za a so ya kamo hanya ‘yan ta'adda su kashe shi ba, ko a sace shi aikin nafin ɗinsa ba, ko zaki ko kuraye su cinye shi ba, shi ma ba za, don ba a tabbatar da laifinsa ba. Kuma wannan ko yana da laifi, wannan ba shine hukuncinsa ba. To kaga sai a saurara sai lokacin da aka samu aminci. Kenan wasiƙa za a rubuta. Yace wa ma'budin aw makhafatin kutib li amsalil qaumi anif alma yajib. Wa ma'budin, tare da nisantan wuri, wurin kuma ba kusa ba ne, ba mil ne yan kaɗan ba, wurin yana da nisa, au wato kamar ya wuce kilomita 20 kenan, ya wuce kilomita 12, ya kai kilomita 20 ko tafiyan ƙasar ko fiye da haka. Au makhafatin, ko kuma tsoro, hanya akwai tsoro a wurin, tsoron ya ƙi gushewa. Kutib, sai a rubuta li amsalil qaumi, ga mafificin mutane a wannan garin, ko dai shugaba ne, ko sarki ne, ko dagaci, ko hakimi, ko ciyaman ne, ko kuma malami ne, a samu dai wani mutum mai daraja a wurin, mai matsayi, sai a ce masa anif al, ka aikata ma yajib, abin da ya wajaba ka aikata. Wato a rubuta masa a ce wane yayi laifi saboda garin yayi nisa, Zuwansa tashi hankali a irin dafa, ba irin yanzu ba. Yanzu kan kaga zuwansa ai sai a tada mota ma daga garin aje a ɗauko shi, ba matsala ba ne. Jeji ne za a ratsa, tafiya mai nisa, in mutum ya tafi babu labarin sa har sai ya dawo, ba irin yanzu da akwai waya ba. Za a yi tracking ma kawai aje a ga inda kake ma a kamo ka. To wuri ya yi nisa da yawa, ko kuma a yanzu amma wata ƙasa ne daban misali, amma wata ƙasa bai zai yiwu ba sai idan tana ƙarƙashin hukuncin ku. Kamar dai a ce wani gari ne wanda yana ƙarƙashin hukuncin alƙalin, ƙanana ƙanana ƙananan garuruwa, kaga wannan shi yake da haƙƙin haka. In ko ba nan ba sai dai ka kai ƙaran wancan wajen. Ko kuma an ji tsoron hanyar, shekara da shekaru ana ta ta'addanci a hanyar, ba isa a bi hanyar ba ma, kamar wasu hanyoyin mu a nan arewa maso gabar. To irin wannan ya gagara, to sai a rubuta li amsalil qaumi, ga mafificin mutane wanda yake da shugabanci a wurin ko daraja ta malunta, sai a ce ka aikata ma ya ji abin da ya wajaba. Abin da ya wajaban shine ka yi nazari akan wannan ƙaran. An kawo ƙara na, in ji alƙali, an kawo ƙara a wurina, wane yana bin wane haƙƙi, shi kuma wane yana wurin ku, kuma zuwansa nan bai zai ba saboda nisa ko kuma hanya ba ta da kyau. To ka yi nazari ka duba ka ga me za ka yi a tsakanin wa'innan mutane. Ka yi nazari ka ga wani irin hukunci ya kamata ka musu. To amma nan ma bai zai ƙyale shi ba, ga abin da zai faɗa, ga abin da zai yi. Imma bi islahin aw al igrami aw as'idil matluba lil khishami. Imma bi islahin, ko dai sulhu a tsakanin su, tunda shi ba alƙali ba ne, sai ya sulhu a tsakanin su, don ana iya yin sulhu in abu ya rikici, wa sulhu khair. Saboda haka sulhu kuma ba alƙalanci ba ne, don sulhu an danni kowane ɓangare ne. Kana bin sa 10,000, to shi ya ce ba a bin sa, kuma babu alƙali a wajen. To yanzu abin da za a yi, ka yi haƙuri man ya baka 5,000 sai a bar maganan. Sai ce ya yadda a ba da 5,000. Wannan zalla ya wannan hukunci a tsakanin sahabbai. Sai ya ba da rabi, ka rage masa rabi ya baka rabi, ai yafi dai babu, tunda baka da shaida. Sai ya ba da rabi kawai, shikenan an musu sulhu. Awil igrami, ko kuma ya sa shi ya biya. Kaga wannan in ya yadda kenan ko? Da aka ce yana bin ka 10,000, ya ce lalle haka, ya ce to biya shi, ya kai karan ka wurin wani, gashi ya rubuto min, sai ya biya shi, shikenan ya sa shi ya biya. Kaga babu iskali a abin nan a ciki. Domin ba dole sai an je kotu za a umarci wani ya biya wani haƙƙinsa ba. Za ka yi ba wani umarni da kyakkyawan aiki da hana mummunan aiki, kar a zalunci wani. Wannan ba a ce masa hukunci, amma dai an sa shi ya biya ɗin, kaga umarni ne da kyakkyawan aiki aka yi. To idan ya yi dukkan wa'annan abubuwan gaba ɗaya guda biyu, kowanne ya yi, to sai ya aika wa alƙalin, sai ya rubuta takarda ya ce kafin ya zartar, sai ya rubuta takarda ya ce to na yi sulhu tsakanin wane da wane, na ce ya fe masa kaza ya bashi kaza, ga shi ga abin da ne a tura masa. In ya karanta ya ga sulhun ya yi, sai ya rubuto ya ce ka zartar, sai ya zartar ya ce to wane kawo kaza ɗin ka bashi, shikenan. In ma tsakanin ma'aurata ne, in ma menene, kowane irin sulhu ne. In ma sa shi ya biya, shi ma sai ya yi rubutu, eh na sa shi ya biya shi saboda ya yadda cewa yana bin sa wannan haƙƙin, ko yana da shaidun cewa yana bin sa wannan haƙƙin. Alƙali ya duba ya duba ya ga eh lallai gaskiya ne wannan, sai ya rubuta masa ya ce masa ka zartar kawai, shikenan sai a karɓa a ba wannan. Kaga ya zama wakilin alƙali a garin kenan. To na ukun shine au azijil matluba, ko ka tunkudo wanda aka kai ƙaran lil khishami domin ya zo ya husuma ana ya zo ya shari'a. Sulhu ya gagara, ya biya ya gagara, duk aka ce ba a yadda ba, aka buga sama da ƙasa a sasanta ba a sasanta ba. To kawai abin da zai a matsayinsa na shugaba, a samu ko su fadawa ko su dogarai ko polis a wurin, sai a haɗa su gaba ɗaya, sai a taho wajen alƙali, ya turo su wajen alƙali. Shi alƙalin sai ya hukunci a wajen, sai ya hukunci a wurinsa, tunda abun ya an sulhu ya gagara kam dama sai alƙalanci, dole sai shari'a ta yi. Kamar yadda in shari'a ta gagara ana komawa sulhu, to haka nan kuma sulhu ya gagara kuma sai alƙalanci. Shi yasa dukkan ƙungiyoyin da suke da kwamiti na sulhu, kamar Hisba a Kano, irin su Muslim Council a nan, to idan ko ƙungiyar Izala tana da kwamitin sulhu ita ma, kuma kamantan wannan, to su sulhu in ya gagare su ba abin da suka iya sai dai a tafi kotu.
Za su yi ƙoƙari su yi sulhu ta yadda maganan ba za ta je kotu ba. Idan aka sasanta, hakan shi ya fi rufin asiri akan aje kotu. Idan aka gagara, aka gagara, sai ce to wannan kam sai dai ku je kotu, mu ba za mu iya ba. Idan fa matsala mai sauƙi ne, in babba ce kuma su da kansu za su tura kotu, kamar Hizba da kansu suna turawa kotu, sai alƙali ya je shari'a. To irin kwamiti na sulhu suna da muhimmanci, suna da ranansu sosai, musamman abin da ya shafi rikicin ma'aurata ko rikici na mu'amala ta yau da kullum. Sai ya ce wa man asala amra wa lam yahbur tubi alaihi ma yahummuhu kay yartafi. Wa man asal amra, dukkan wanda ya saba umarnin alkali, aka ce ya zo ya ƙi zuwa, ko ka je a muka sulhu wurin wane ya ƙi, walam yahbur bai zo ba, to ɗubi a yumƙe masa, ɗubi alaihi a yumƙe masa ma ya hummuhu, abin da yake ganin mahimmancin sa kai yartafe domin ya taho wajen alkali. Wato idan aka ce mutum amar kai masa maci ya zo sai ki zuwa, aka ce ko aka ce ka je gari kaza, a garin da kake ka je wajen wane muku sulhu, alkali ya ba da umarni sai ki yadda. To yanzu ba za a ɗauki mataki na ƙarfi ne domin ya zo ɗin. To a nan malam sai ya ce dubi alaihi ma ya hummuhu, sai a duba wani abu ne yake ganin muhimmancinsa, shine ma'anar ma ya dubi alaihi, sai a kulle masa wannan abun, shine a yunƙe masa. Kamar gidansa ko, sai a je a kulle masa gidansa ya zama bai da inda zai shiga, kaga dole ya taho kotu. Ko kuma shagonsa na kasuwa, sai a je a kulle shagon kawai, a garkame shi, kaga idan ya zo bayan da zai iya buɗe, to dole sai taho kotu ya zo ya saurari alƙali. In ko duka wannan bai yi ba, akwai wata hanya da ake ganin za a iya yi sai a yi, shine a tura masa jami'an tsaro, tura masa dogare ko a tura masa 'yan sanda su je su kama shi, in ta gagara har soja ma za a iya turawa. Dole dai ya zo, baka isa ka fi ƙarfin kotu ba. Amma da farko za a ce ka zo ne ka kawo kanka, in ba criminal case ba ne, sai dai in ɗan fashi da makami ne kan kasan ba za a fara ba ma, ko ɗan ta'adda. To amma irin rikici tsakanin wane da wane, wane da wane, in baka zo ba kawai sai a ɗauki matakin da dole ka zo. Saboda ba idan an ce ka gagari shari'a, ka gagari alƙali, to kurjinin shari'a kuma gaba ɗaya zai watse, zai zama kotuna ba su da wani kurjini. Alƙali zai ce ka zo ka ƙi zuwa, ya baka umarni ka ƙi bi, to shi kenan kotu ba ta da wani kwarjini kenan. An dinga barna kuwa a bayan ƙasa idan babu shari'a. Duk lokacin da shari'a ta lalace, to ba za a zauna lafiya ba a ƙasa, ba za a zauna lafiya ba. Ɓangarori guda uku su suka riƙe duniya. Ɓangaren shari'a, ko baka ji tsoron Allah ba za ka ji tsoron shari'a, ka bar ɓarna, ka kiyaye ɓarna. Sannan da ɓangaren likitanci, abin da ya shafi harkan jiki, lafiya, in ba lafiya ina za a je, ba wanda zai iya yin wani abu. Sannan da ɓangaren malunta, dole sai addini ya yi kyau kafin rayuwa ta yi kyau. To wannan ɓangarorin dole a same su a ƙasa. To duk wanda ya kangare taurin kai, to sai a sa shi dole kuma ya zo. Sai ce wa ujratul auni ala sahibi haqq wa min siwahu in aladda tustahaq. Wa ujratul auni, ladan dogari ko masinja, wato wanda zai je ya kirawo wanda aka kai ƙara, shine al'aunu a nan, aljalibu lil mudda alai, wanda zai jawo mudda alai, wato mai taimaka alƙali kenan ko, a baka san ma ce ka kaiwa ne, ka je ka kirawa ne. To shi wannan masinjan wa zai bashi ladan aikin da yake yi? Sai ce ala sahibi haqq, yana kan ma'abocin haƙƙin ne, wato wanda ya da'awan idan yayi nasara aka biya shi kuɗinsa, sai ya ɗauka ya bawa wannan wanda ya kai ya je ya ɗauko masa wanda aka kai ƙara, masinjansa kenan, ko wani ɗan sanda ko wani abu. Sai ce wa min siwahu, amma daga waninsa ne, wato daga wani alƙali, daga wani mudda'in ne, mai mabocin haƙƙin ne kenan, daga wanda aka kai ƙara ne, in aladda tustahaq, ake cancantan wannan ladan, in aladda idan ya yi tsananta wajen husuma, ko kuma in maɗala, in ya yi taurin bashi, wato ka zo yaƙi a sake komawa, ya fita ta nan, ya zulle nan, ya yi nan, to sai a ce shi zai biya wannan domin ya wahalar da kotu. To amma dukkanin wannan cewa kai za ka mai haƙƙi shi zai biya masinja ko wanda ya ɗauko mai laifin, Ko mai laifin shi zai biya idan baitul mali ba ta biyansa. Amma yana da albashinsa a gwamnatance, ko kotu tana da wani tsari da take fitar masa da albashinsa, to wannan kuma ba za a ɗora wanda yake da haƙƙi ba, kotu za ta biya shi. So da kuma yanzu a tsarin da ake ciki, duk wani masinja yana da albashinsa, duk wani folis yana da albashinsa. To ba za a ɓantaro kuma kuɗin mai haƙƙi a ce sai an ba wa ne ba. Wannan karɓa da ake cin hanci ne kawai, har ya zama al'ada ana karɓansa. An kwato ma haƙƙinka sai ka ba wa wani wani abu, ko alƙali ƙila in mai karɓan cin hanci ne, ko polis ko makamancin wannan. Amma dai ba shari'a ba ne. To sai mala ya ce faslun fi masaila min alqada, fasali a cikin mas'aloli na alƙalanci. Fi masaila mamnu lil abun nan, mamnu min as-sarfi ko ba za ka ce fi masailin ba, saboda me? Li'annahu jaa ala sighati muntaha al-jumu', ya zo siga muntaha al-jumu', ya zo ala wazani mafa'il. Yace wa laysa bil ja'izi lil qadi idza lam yabdu wajhu al-hukmi an yunaffidha, والصلح يستدعي له إن أشكل حكم وإن تبين وإن تعين الحق فلا ما لن يخف بنافذ الأحكام فتنة أو شحناء أولي الأرحام. وخصم إن يأذن من إلقاء الحجج لموجب لقنه ولا حرج، ومنع الإفتاح للحكام في كل ما يرجع للخصام. Wato nan matsaloli ne daban-daban malam ya haɗa na abin da ya shafi shari'a ko alƙalanci a cikin wannan babi. Za mu karanta wasu daga ciki. Yace walaysa bil jaizi, baya halatta lil qadi ga alƙali idza lan yabdu wajhul hukumi, idan fiskan hukuncin bai bayyana masa ba, an yunaffiza, ya zartar da hukunci. Idan baka gane kan matsalan ba, haramun ne ka kaddamar da hukunci, ka zartar da hukunci. Masu rigima biyu sun zo sun same ka, ka kasa gane ina qadiyan ta dosa, ina shari'an ta dosa, to haramun ne ka yanke hukunci, domin zalunci zaka yi. Ko kuma ka gane hukuncin, ka gane matsalan ga yanda abun yake, amma baka san hukuncin ba, baka san hukuncin ba, ka jahilci mai hukuncin wannan matsalan, to haramun ne ka zartar da wannan hukunci. To ya mutum zai idan an kawo masa hukuncin da bai gane ba, an yi bayani, an yi bayani bai gane ba? Idan an maka bayani na farko baka gane ba, sai ka umarci mai da'awan ya sake maka bayani. Idan wanda aka kawo ƙara ne ba gane ba, ka ce ka sake muji, ka sake. Idan ka gane shi kenan. In ko baka gane ba, ka kasa suranta matsalan ga yanda take, ka rubuta ga abin da wani ya faɗa, ga abin da wani ya faɗa, amma kai alƙali baka gane to yaya matsalan nan take, bare ka gano hukuncinta, to sai kai shawara da masu ilimi, ko da ba alƙalai ba ne, ko kuma alƙalan da suke gaba da kai wanda sun saba da alƙalanci, su ana gaya musu za su iya ganewa. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Domin alƙalanci kaman fatawa ne. Yanzu wani wanda zai zo ya tambaya na fatawa, sai ya zama wani ya gane tambayan, wani kuma bai gane ba. Amma idan ka saba fatawa, to yawanci zaka gane me ake son a tambaye ka yau da gobe. Wani kuma sai ya kasa gane meye ne tambayan ma, kila je ba da amsan da ba haka ba ne. To shi yasa dole sai ka suranta matsalan. To haka alƙalanci, abin da ya gagare ka kai ka gane na matsalan, to wani alƙalin zai iya ganewa, ko kuma wani malamin zai iya ganewa. Sai ka je kai shawara da malamai ko manyan alƙalai wanda suka fi ka ilimi da basira. Domin malamai sun ce alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi, hukunta abu reshe ne na suranta shi, sai ka suranta shi a kwakwalwanka, ka gane ya yake kafin ka iya bashi hukunci. Shi bashi hukuncin shine reshe, gane yadda matsalan take shine asali. In baka gane ta ba, to ko ka ba da hukuncin, ka ba da hukunci ne ba daidai ba. To in ka kasa suranta ya rikicin yake, a faɗa a sake. Wannan shi yasa ga alƙalai suke yawan ɗaga shari'a, sai a ɗaga a sake dawa don ya ƙara fahimtar wani abu, akwai abin da bai fahimta ba. To ayi kaman zama uku aƙalla har ka gane, in ba gane ba ka tambayi malamai. To akwai yadda kuma za a yi ka jahilci wajen hukuncin, shine ka gane matsalan yadda take, kai alƙali ka gane wani yana bin wani haƙƙi, ga yadda haƙƙin yake, komai da komai, ga shaidu, amma baka san hukuncin ba, me hukuncin wannan abun baka sani ba. To nan ya za ka yi? Idan kai babban malami ne, ka je ka kama bincike cikin littattafai, nazari ya same ka, sai ka ɗaga ƙaran ka ce bayan sati 2 ku dawo, ko bayan sati 3, ka je ka kama bincike, ka kama bincike har ka gano matsalan.
In kuma ilimin ka bai zurfi ba, sai ka samu wani malami sai ka tambaye shi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka tambaye masu ilimi idan baka da shi, sai ka tambayi wani malami, in wannan bai sani ba wancan zai sani. Domin shi kansa binciken sai da ilimi ake yin sa. Idan wata matsala ta zo maka baka san hukuncinta ba, to sai kana da ilimi ne zaka gano a ina zan je in neme ta, a wani littafi, a wani babin a littafin, a daidai ta ina, ko a ƙarƙashin tafsirin wace aya, ko sharhin wani hadisi dan samu wannan maganan, ko a wani fanni ne daga cikin fannoni. To kaga wannan sai ka yi karatu mai faɗi zaka iya gane wannan. Kawai sai ka tafi kai tsaye inda kake zaton abun, kuma sai ka je ka same shi. Amma in baka da ilimi mai zurfi kuma sai ka rasa ma to ina zaka je ka nema, baka san ma wani littafi ya kamata ma, baka san wani babi ba, ƙarƙashin wace aya, ƙarƙashin wani sharhin wani hadisi, duk ba za ka gane ba. Kai ta shan wahala, ka ɗau dogon lokaci baka iso inda kake son ka iso ba. Amma in ka tambayi malami, shi kuma ya riga ya iso wurin ko ya san inda zaka je ka samu matsalan, sai ka shawarce shi, sai ce maka hukuncin kaza ne, ka duba wuri kaza, daidai wuri kaza, ko kuma a wannan matsalan ka duba littafi kaza mana a babi na kaza, a babin kaza zaka same shi, shikenan kana zuwa sai ka samu. To kaga dole alƙalai suna buƙatan shawaran malamai, suna buƙatan shawaran malamai domin su gane yadda abubuwan suke. Sai dai idan alƙalin babban malami ne, shi kuma ya riga tumbatsa, kaga yana da ilimi akan wannan. To sai ce wasulhu yastad'i lahu in ashkala hukumun wa in ta'ayyana al-haqqu fala. Wasulhu sulhi ne yastad'i lahu, alƙali zai kira ayi in ashkala hukumun, idan hukunci ya rikice masa, bai san, bai gane, ya kasa gane kan matsalan, ko ya kasa gane hukunci, duk bincikensa ya kare da tambayoyinsa bai gane ba, sai koma sulhu. Wa in ta'ayyana al-haqqu, idan gaskiya ta ayyana ga yanda take ya fahimta, fala, ba yadda ai sulhu ba. Wato lokacin abu zai iya rikicewa alƙali, ga hukuncin ya gane shi amma bai san hukuncin ba, kuma duk iya bincikensa da tambayoyinsa bai samu ba, ko kuma ya kasa gane matsalan ya take suranta ta, wannan yayi bayani ya bayani ya kasa gane ma menene abun. To a nan sai kira ai sulhu kawai, don sulhu ba alƙalanci ba ne. Kaiwa ne ka ba da kaza, kai haƙuri da kaza, shikenan zan muku sulhu, sai a can ba ko kuma a ofis ko a gida, shikenan idan an yi wannan ka fita daga iskali. Amma idan zaka iya gane, in ka gane matsala shine wa in ta'ayyana al-haqq, gaskiyan ta ayyana ga inda take, wane ne mai gaskiya, wane bai da gaskiya, fala, ba za ka yi sulhu ba, wannan son zuciya ne kuma kake son kai. A ba mai haƙƙi haƙƙinsa, tunda an zo kotu ka ai hukunci shine asali, alƙalancin shine asali, sai in ya gagara ne ake komawa sulhu. In ya gagara sai a koma sulhu, amma in bai gagara ba to a yi alƙalancin tunda an kawo shari'a. To iskala da yawa, matsaloli da yawa sukan sa a koma sulhu. Rashin gane hukuncin, rashin shi yasa zaka ga wani ma yayi hukuncin sai a ɗauka ba daidai ba ne, wani ya sake duba kuma sai a gane daidai ne. Kaga wanda ya ɗauka ba daidai ba ne shine ya samu iskali, shi wanda ya daidai din ba iskali ba ne. Ko wannan abu ya rikice masa ya kasa ganewa sai hukunci da son zuciyarsa, sai wani kuma da ya zo sai ya gane matsalan sai hukuncin yadda ya kamata. To da'iman dai alƙali yana buƙatan shawartan wanda suka fi shi ilimi duk lokacin da aka samu rikici. Idan ta gagara sai a koma sulhu. To aka ce in gaskiya ta bayyana ba a buƙatan sulhu. Sai ce amma malan ya khabbi nafidhil ahkami fitnata naw shahna ulil arhami. Wato ba a yin sulhu idan gaskiya ta bayyana matikar ba a ji tsoron fitina ba. Malam ya khaf, matin alƙali bai ji tsoron binafizil ahkami da zartar da hukunce hukuncensa ba. Nafiz a nan tanfiz ake nufi. Matukan bai ji tsoron fitinata fitina ba, fitinatan fitina ba, binafizil akami da zartar da hukuncin da zai yi ba, au shahana ko kuma gaba na ulil arhami ma abota zumunci yan uwa. Wato nan an istisna'in abu biyu. Idan gaskiya ta bayyana amma in kai hukunci za a samu fitina na ta'addanci ko kisa, to kai sulhu. Wasu 'yan ta'adda ne a anguwarsu, rikici ya haɗa shi da shi mutumin kirki, kuma shine da gaskiya. Idan kai hukunci ka ba wancan rashin gaskiya aka kwato aka baka, to yana da 'yan uwansa 'yan daba, 'yan ta'adda, za su iya zuwa su zo su buge ka da daddare su kai ka lahira, ko su zo su sassare ka. To a nan alƙali Bai zai yadda ya yanke hukunci ba in yana da fikihu, yana da zurfin tunani, yana da ilimin alƙalanci. Ya duba, ya duba ga wannan abu zai jawo fitina, kai kuma zai iya jawo yaƙi a gari ma gaba ɗaya, tsakanin ƙabila da ƙabila ne, zai iya jawo yaƙi in an yi wannan. To me zai yi? Sai ya kira a yi sulhu kawai, ya ce a to ni ina ganin ku sulhunta, don Allah ku yi haƙuri, ku kai zuciya nesa, wani kai haƙuri, kai ma kai haƙuri, ba wanda zai samu yanda yake so, a zauna lafiyan nan shi ya fi alheri. Shikenan wannan sai ya sauka daga wani ɓangare na haƙƙinsa, wannan ma ya sauka. To kaga a nan sasanta su kai, ba wanda zai ji cewa an fi ƙarfinsa ne an masa hukunci, bare ce zai ɗauki mataki. To duk inda duk shari'an da fitina za ta bayyana a ciki da ɓarna, to a koma sulhu. Domin musulunci an gina shi akan tunkuɗe barna ne. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addini an gina shi akan jawo amfani da tunkuɗe barna. Sannan kuma wa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al ala min al masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi. Idan maslaha biyu suka haɗu, sai ka duba wanne yafi. Idan barna da maslaha suka haɗu, to a tunkuɗe barnan, ko da akwai amfanin a ƙyale amfani. Ka yi hukunci ɗin ka ba wannan haƙƙinsa ɗin, akwai amfani a ciki, amma ya dawo ya sassare shi, ko ya masa ta'addanci, ko ya halakar masa da dukiyansa, ko abun ya zama yaƙi ai ta ƙone-ƙone a gari, to ai wannan barnan tafi a bashi haƙƙinsa ɗin. To sai ka dawo kai sulhu, sai a musu sulhu a tsakaninsu. To dole ne a ɗora shari'a akan maqasidu shari'a, maqasidu shari'a, wato manufofi na shari'a. Sheikh Isami ta yana cewa addinu mabnahu ala jalbil masalihi wa takthiriha wa dar'il mafasidi wa taqliliha wa ma'rifati khairil khairain wa sharri sharrain hatta yuqaddama inda at-tazahumi khairul khairain wa yudfa sharru sharrain. An gina addini akan jawo amfani da yawaita amfanin a cikin al'umma, jawo maslaha da amfani, da kuma tunkuɗe barna, abubuwa masu cutarwa da rage su, ko da ba za su tunkuɗu gaba ɗaya ba, a ɗan rage barnan dai. Musulunci yana son wannan. Sannan duk abu an ce maka wannan alkhairi ne, to sai ka duba wanne ya fi alkhairi, domin idan sun zo sun haɗu ya zama ɗaya za a yi dole, sai ka gabatar da wanda ya fi alkhairi. Idan duk abu sharri ne, barna ne, sai ka duba wanne ya fi barna, saboda idan ka zo ya zama dole sai an yi ɗaya daga ciki, sai ka duba wanne ne ya fi sauƙi a barnan, sai ka ƙaddamar da shi. Shine irtikabu akhaffi dararain ko kuma irtikabu ahwani sharrain, ka'ida ce fiqhiyya. To wannan dole sai kana da fiqhun, kana da fiqhu, kana da fiqhu na shari'a da dalilan shari'a. Ka san alqawaidul fiqhiyya da maqasidu shari'a. Duk abun da barna ne musulunci bai zai yadda da shi ba. So kaga a nan kayi hukuncin akwai maslaha a ciki, ka ba mai haƙi haƙinsa. Amma akwai barnan da tafi wannan za ta jawo kisan kai ko ta'addanci ko sara da suka ko ƙone-ƙone ko wani yaƙi. A'a, to kar ka yadda ka yi wannan hukuncin, sai ka nemi sulhu. A zo a yi sulhu domin kau da fitina. Ba a yadda da fitina a cikin al'umma ba, musulunci bai yadda da wannan ba. Sai ka duba maqasidu shari'a. Yace aw shahana ulil arhami, ko kuma zai zartar da hukunci ne in bai ji tsoron gaban ma'abota zumunci ba. Gaban ma'abota zumunci, su waye ma'abota zumunci? Su ne ‘yan uwa. Gaskiyan ta bayyana maka, amma in ka ba wa ne gaskiya baka ba wa ne gaskiya ba, gaba ta shiga tsakanin su har abada. To yanzu ya za ka yi? Sai ka nemi sulhu, ka sulhunta su. Misali a ce tsakanin ɗa da uba ne, uba kai ƙaran ɗansa ko ɗa kai ƙaran babansa. Yanzu idan ka musu shari'a aka ba mara gaskiya gaskiya, kila aka ɗaure baban ma ko ɗan, ai shikenan ka haddasa gaba tsakanin ɗa da uba. Haka nan tsakanin kaka da ɗa ko baffa da ɗan uwansa ko wa da ƙani. To irin wannan in dai ba ɓarna ne sosai abun ba, to sai a nemi sulhu. Sai na Umar yana cewa ruddul hukma bayna dhawil arhami hatta yasqaliha fa inna fasl al-qada'i yujibu ad-dhagha'in. Kuma da hukunci zuwa ga a tsakanin mabota zumunci har su yi sulhu. Ka dinga kakkaucewa kai alƙali, da da uba ne suke hukunci, suke shari'a tsakanin kai ta kaucewa, kaka ne da jikansa, baffa ne da ɗan ɗan uwansa, kai ta kaucewa yanda ba za a samu wannan hukuncin ba, kamar da shi sulhu, kamar da shi sulhu, sai dai in ya gagara ba yanda aka iya. Sai na Umar ya ce saboda rabe hukunci, yin hukunci a kotu yana haddasa ƙiyayya tsakanin waɗanda aka yi wa shari'a. Za a ƙiyayyan da ba za ta ƙare ba, ko da Ka san kai ne baka da gaskiya, ka sa an tsare shi, an kai shi kotu, sai ce ka ci masa mutunci, ka menene, abin bai zai kare ba. To irin wannan yana faruwa. Wanda ya fi muni shine tsakanin ɗa da uba, ko ɗa da uwa. Mutum ya kai babansa kotu ko ya kai mahaifiyarsa kotu, duk ana samun wannan. Ko shi baban ya kai ɗansa kotu. Shekarun ba bai daɗe ba, bai wuce shekara 4 ba, akwai yarinyar da ta kai babanta ƙara a kotu akan wani rikici na gado. Ya zo ya yi gininsa ko ɗaki uku ne, abin nan addansa ta ce ya zo ya yi. To addar kuma ita ta girmar da yarinyan, ita kuma abin nan yarinyan baban ya saki mahaifiyarta ne, sai da ita wajen addan ta girmar da ita. Sai baban ta ce ta mahaifiyar sai ta ce abin nan goggota kenan ko, sai ta ce ta bar wa yar gaba ɗaya gidan, na baki gidan. To alhalin kuma ta ba shi dama, shi kuma wancan ya zo ya yi gini a wurin, ya gina ɗaki biyu. Shi kenan shi baban ya ce ɗaki biyun nan da filinsu nasa ne, ita kuma yarinya ta ce duka gidan nasa ne, bai da rabo, sai dai cire gininsa kenan. Aka yi ta aje a dawo, yarinyar nan sai ta je ta maka shi a kotu, ta kai ƙaran baban. To da aka kai wa alƙali, shi lauyan da aka ɗauko na yarinyan kenan, lauyan da ta ɗauko, sai ba alƙalin haƙuri, ya ce don Allah shi yana son wannan shari'a tsakanin yarinyan nan da babantan nan, yana son a bashi izini a ɗage ta daga kotu a kawo ta wurina in musu sulhu. Shikenan sai suka zo wurina in musu sulhu. To amma baban bai zo ba, aka zo da yarinya tunda ita ta yi ƙara. Na mata tambayoyi, na ce me yasa kika kai ƙaran babanki, mahaifinki ki kai ƙaransa akan abin duniya? Gidan nan zai iya rabuwa, za a iya raba shi, ki bar masa inda ɗakunansa suke da filinsa. Sannan na mata tambayoyin da gidan zai iya rabuwa, a fidda ƙofa ma daban, ke kuma ki riƙe nan. Amma mahaifinki a ce kin kai shi ƙara wanda ya sababin zuwanki duniya? Na kamba ma mata abun. Sannan na gama ta ce malam wallahi suna ne kawai mahaifina ne, a suna ne mahaifina, amma duk abun da ya kamata uba ya wa ‘yarsa wallahi bai mini ba. Tun da ya haife ni ya jefar da ni, yana gari kaza, ta faɗi garin kawai, ba ruwansa da ni, komi wannan gwaggon nawa ne take yi. Ta ta faɗan abubuwa ba daɗi. To duk da haka dai na ce ya yi kuskure, amma wannan bai zai halatta miki ki rikici da babanki ba. Ko ba kuma yana da falalan ya auri mahaifiyarki ya sababin zuwanki duniya, baki zama yar shege ba. Cewa kina da baban shi kansa ma falala ne. Shi na ba ta haƙuri ta barwa baban wannan ɓangaren. To kaga irin wannan yana faruwa. To wani kuma ba wannan hujjan ma, kawai yaro ne ya kangare ko kila yana shaye-shaye sai je maka babansa a kotu kawai. Wani ma bai da gaskiya, babansa ya masa wani abu, wani dan abun duniya baban ya karɓa wurinsa, ko bashi ma kila ya karɓa wurinsa, ya ce san bai yadda ba, yana ƙwace masa kuɗi, yana kaza, yana karɓa masa kaza. So sai kaga an je kotu ba daɗi abun. So ya kamata alƙali in irin wannan ne ya nemi a yi sulhu, a je a yi sulhu, domin ka yi shari'a tsakanin uba da ɗa, to ya da su ga juna daga baya? Kaga gaba kan ya shiga tsakanin su har abada. To sai a ce a je a yi sulhu, ko shi alƙalin ya yi sulhun ba shari'an ba a gida ko a ofis, ko kuma ya tura wajen wani sai ya yi sulhu wanda ake ganin za a iya sauraron sa, duka ɓangarori guda biyun za su saurare shi. Amma dai ni a nan da na kira baban na ce ya zo, baban bai zo ba, ya ce bai zo ba. Shikenan na rarrashi yarinyan, na ce ta haƙura kawai, ta haƙura. To kaga babu gaskiya a cikin al'amarinsa. Ko kuma ya yi fushi akan ya zai haifi ya ta kai shi kotu, duk ba haka ba ne. To ya kamata irin wannan zawul arham, zumunci abu ne mai muhimmanci. Don ya zo a hadisi qati'ur rahimi la yadkhulul janna, mai yanke zumunci bai zai shiga aljanna ba. To idan aka yi shari'a a kotu aka ba wannan gaskiya, ko kai sababin aka daure shi, ko aka ƙwace wani abu aka baka, ƙarshen ta shikenan zumunci ya yanke a tsakaninku. Kuma an ce mai yanke zumunci ba zai shiga aljanna. So ya kamata a abun nan a kula da irin wannan. So asali ma dai kai ƙara ba maslaha ba ne sai in ta ɓaci. Haƙuri shi yafi, in kafi ƙarfin abu ka haƙura shi yafi akan ka kai kotu. Sannan alƙalai kuma su dinga rinjayar da maganan sulhu abun da ya shafi irin waɗannan matsaloli na hukunci tsakanin ‘yan uwa ko wani abu da zai jawo fitina. Shi yasa a samu Wasu ƙungiyoyi suna da kwamiti kwamiti na sulhu, wannan yana da muhimmanci. Ko a anguwa a yi kwamiti na sulhu yana da muhimmanci, domin za a guje wa shari'a. Shari'a abu ne wanda yake wato marar daɗi. Sai ce wa khasmu in yujiz anil.